Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
Ku ji labarai na tasewa White Blood, har jira muke a ɗora mu yi download. Kai YouTube ta zamani anything good load. Mai tambaya ka gane White Blood Multimedia akan YouTube ta gagar kowa.
Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da kasancewa a cikin shirin Muradin Zuciya, yadda muke karanta muku littafin Ya Faru a Kaina, wanda Rahama Muhammad Rufa'i na Lele ta wallafa. Sunana Hadiza Jinta, kuma ni ce nake karanta muku. Idan mai sauraro na biye da mu a cikin shirinmu da ya gabata, mun tsaya ne a daidai inda ake bani labarin yadda aka yi har cikin Minatu ya fara ciwo, a lokacin kuma Hasina ta ɗauke ta ta kai ta asibitin Amar. A daidai nan ne muka tsaya, yanzu kuma za mu ɗora. Lokacin da Amar yake ma Hasina a wannan bayani, ba ƙaramin daɗi ne ya lulluɓe ta ba, ta ce, "Kai, amma Allah mun gode maka." Amar ya ƙare mata kallo sosai sannan ya ce, "Ban yi tsammanin ganin ku a nan ba." Ta ce, "Me yasa ka faɗi hakan?" Ya ce, "Saboda na san wannan aikin Ahmad ne, bai kamata ni na fara gaya masa cewa matarsa na da ciki ba." Ta ce, "Wallahi Amar, akwai wata matsala ne." Ya ce, "Subhanallah, Allah ya sa bata kai inda na yi tunani yanzu ba." Ta ce, "Da za ka bari idan Anti Minatu ta dawo normal sai ta gaya maka da bakinta, amma kada ka gaya ma Ahmad tukunna." Ya ce, "Okay, ba matsala." Haka ta koma ɗakin da Minatu take, sai da ta kai minti 40 sannan Minatu ta samu kanta. Eko ta tashi cikin ƙarfin jiki, ta ji ta sakayo haka. Hasina na ganin ta haka ta gyara zama ta gaya mata ciki ne da ita. Nan farin ciki ya cika zuciyarta, a nan suka tsara abin da za su gaya ma Amar. Aiko bayan Hasina ta je ta gaya mai Minatun ta farfaɗo, ya zo ya ƙara su duba ta, ya tabbatar ba ta tare da wata matsala a yanzu, sai dai a kiyaye gaba. Ita dai dubansa Minatun ta yi a munafunci cikin zubar da hawaye ta ce, "Don Allah Amar, kamar rai bana son aure na ya mutu, kai zaka taimake ni aure na ya rayu." Ya ce, "To fa, me yake faruwa ne haka?" Ta ce, "Matsala muka samu tsakanina da Hairana, har hakan ta sa muka kama juna da kokawa. Wannan yasa cikin jikin Hairana fita. Nan cikin sauri direban mu ya asibitin Ahmad da ita. Na san idan Ahmad din ya dawo gida saki na zai yi, dan ba zai taɓa yarda ita ce ta fara jana da kokawar ba, dan ya fi santa da ƙaunarta fiye da ni. Don haka dan Allah dan Annabi ka shiga lamarin, ka taimaki aure na, ka kira Ahmad ɗin ka nuna masa dukan da muka yi wa juna shi yasa cikin da ke jikina ya kusa fita, amma masha Allah da bai fita ba. Na san batun cikin nan ne kawai zai sa Ahmad bari na. Kai min rai, dan Allah ka taimaki aure na. Wallahi duk da baya ƙaunata, ni ina son mijina, ko da zai kashe ni zan rayu da shi." Cikin tausayinta Amar ya ce, "Dama jijjika jiki ce ta sa cikin naki yayi kamar zai fita. Wannan ba matsala, zan kira shi na gaya masa, amma fa ku dinga haƙuri da juna. Zama irin wannan bai kamace ku ba. Ku karɓi junanku tunda Allah ne ya haɗa ku. Ku saki ranku, ku ba ma mijinku nutsuwa da kwanciyar hankali. Don yanzu na ga mata sun daina yayin faɗa. Haba, sai ka ce ba masu aji ba, yanzu mai gari ya waya. Yara fa tsada ne da su. Gashi ita Allah ya bata, kun tsaya shirme ya zube. Yanzu kun san wani kunci Ahmad zai ji. Saboda haka dan Allah ku kiyaye saboda gaba." Godiya sosai suka yi masa kamar gaske, don ya girme musu nesa ba kusa ba. Wannan yasa suka girmama shi, duk da dai suna neman haɗin kansa ne kawai a yanzu. Yana cikin ɗakin bai fita ba Hasina ta ce bara ta kira Ahmad ɗin ta fara gaya mai. To wannan shine silar da yasa ta kira Ahmad ɗin take gaya mai Minatu na da ciki, gashi gashi, sannan ga abin da ya faru, kamar yadda dai Ahmad ɗin yake gaya ma Hisham ɗazu. Tana gama gaya mai ne shi ma Amar ya kira shi ya ƙara tabbatar masa. Daga nan ne Amar ɗin ya ba su sallama suka koma gida. Wannan shine abin da ya faru. Yanzu dai Hasina ba ta tare da Minatu, don tunda ta dawo da ita gidansu ta yi tafiyarta, don zamanta a ganinta zai iya kawo warwarewar makircinsu. Sai dai ita Minatun ta gama kulla ma kanta maganganun da za ta gaya wa Ahmad ɗin, wanda zai sa ta ɗauke zafinta a dangane da abin da ta yi Hairana a gunsa. A asibitin Ahmad ɗin ko Dr. Anisa ce gaban gadon Hairana tana mata sannu. Don ƙarar shigowar ta kenan Hairana ta farfaɗo. Aiko idanta akan Ahmad ya fara sauka, wanda yake tsaye ya kara waya a kunnensa, da alama yana amsa kiran wayar tasa ne. Sun haɗa idon nasu, ya galla mata wata shegiyar harara tare da kau da kallon nasa daga kan nata. Ya ci gaba da amsa wayar tasa. Shiru Hairana ta yi tana bin ɗakin da kallo, ba shakka asibiti take. To me ya kawo ta? Ta tambayi kanta hakan. Nan cikin ƙanƙanin lokaci ta faɗa tunani.
Babu ɓata lokaci ko komai ya dawo mata, hawaye ne ya zubo mata. Ta kare Dr. Anisa ta ce, "Cikin da ke jikina ya zube ko?" Anisa ta ɗaga mata kai cikin tausayawa ta ce, "Eh, dan na tabbatar da hakan, amma ga mijinki zai ƙara miki bayani." Ta kai ƙarshen zancen da tashi ta fice daga ɗakin. Aiko Hairan na ganin fitarta sai ta fashe da kuka. Tana kallon Ahmad ta ce, "Wallahi my blood, ba laifi na ba ne. Su suka zo har part ɗina suka rufe ni da duka. Duk iya ƙoƙarin nan na kare kaina na yi, amma sai da haka ta faru. Wallahi ban zubar maka da ciki da gangan ba, su ne suka zubar maka shi da gangan. Dan ban manta kalaman da suke faɗa akan cikin ba, faɗi suke in yi haihuwa da kai su gani. Minaci cewa take in dai tana raye wallahi ban isa na haihu da kai ba, har tana cewa." Dakata da Allah. Ahmad ya katse ta da faɗin hakan, ransa a mugun ɓaci yana ɗaga mata hannu. Sannan ya ci gaba da cewa, "Wai ke nan so ke ki fidda kanki a gona bayan sai da na gaya miki ki kula da kanki? Ko ban gaya miki cewar a yanzu bani da abin da nake so kamar cikin ba ne? Oke, sai da kika zubar min sannan zaki zo kina dora ma yar uwarki laifi dan ki fidda kanki ko? To ya isa haka, kada ki ƙara min magana akan hakan. Ba dai haihuwa ba ne ba kya so da ni, shi yasa kike biye ma ita Minatin sai da kuka zubar da cikin hankalinki ya kwanta ko? To ai shi kenan, tunda babu shi a yanzu kin ga ba batun roƙar ki ki kula da shi a yanzu. Na gode ma Allah da ya saka dukan ku ne masu ciki. Na rasa naki, na samu nata, kin ga sai ki zauna a haka. Dan dama tun farkon sa kika so fidda shi, Allah bai nufa ba sai yanzu." Ina gama gaya mata hakan ya fice daga ɗakin ransa a ɓace, duk da ya san Allah ne bai bar masa ba, amma ya dace nuna mata ita ce ta jawo hakan ne zai sa ta kula ko da a gaba ne. Daidai nan Hannatu da Hisham suka shigo ɗakin, idan Hairana ya sauka a kansu, sai jin wani kuka mai zafi ta ji ya zo mata. Ta ce, "Na shiga uku ni Hairana, me yasa ba zai fahimce ni ba? Ni ban zubar masa da ciki da gangan ba, wallahi su ne suka zubar masa. Me zai sa ba zai fahimta ba? Ina son mijina, ba na son ɓacin ransa, amma kun ji yana maganar wai ba na son haihuwa da shi. Kalmar ta taɓa ni sosai wallahi, dan ni ko a mafarki ban taɓa kawo haka ba." Hannatu ta ƙara gare ta da share mata hawayen nata ta ce, "Ya Ahmad ko?" Ɗaga mata kai Hairana ta yi, sai ta ci gaba da cewa, "Mun gan shi ransa ɓace ya fita yanzu, kuma in dai a wannan yanayin yake komai ma zai iya gaya miki. Kar hakan ya dame ki, zai dawo miki normal cikin lokaci kankani." Hisham ya ce, "Ki yi haƙuri Hairana, komai zai daidaita tsakaninki da shi idan har kin yi abin da zan gaya miki, kin ji?" Ɗaga masa kai ta yi alamar taji. A nan ta kwashe dukan yadda aka yi ta gaya musu, ta kuma ƙara da cewa, "Wallahi ba abin da zai hana ni ɗaukar fansa, ni dai ba zan zubar ma da Minatu ciki ba, amma wallahi sai na rama dukan da ta min, sai na zane ta. Ita ko Hasina har gidan uwarta zan je na mata dukan da sai ta raina kanta. Wannan alkawari ne na ɗaukar makaina." Hannatu ta ce, "Yauwa, yanzu na ji batu, dan kawai sun mai da ke yar iska sai su da ke ki kiramawa. Wallahi ran da zaki je dukan Hasina ki gayyace ni, zan raka ki mu mata dukan tsiya har ita ma Minatu." Hairana ta ce, "Da ke dai ban san gidan su Hasina ba, shi zaki raka ni, amma Minatu muna gida ɗaya tare, alkawari ne ba abin da zai hana na zane ta sai ikon Allah." Hisham ya ce, "Amma fa kar ki je ki dake su yayin da kike da wani cikin, ki dai je kafin samun cikin, don na tabbatar idan har ya Ahmad ya yafi miki a yanzu bana tunanin zai kuma yafi miki a gaba." Ta ce, "Insha Allah zan kiyaye." Ya ce, "Good, abu na farko da zaki fara masa shine kar ki ƙara kula shi a yanzu, ki bari sai kin bar asibitin nan kin koma gidanki sai ki kula shi, don ya Ahmad baya sauraron wanda ya bata masa a lokacin da abin ya faru. Sai daga baya yake tsayawa sauraron mutum. Kuma a wannan lokacin cikin sunkuyar da kai zaki ji masa da gaya mai maganganu masu daɗi, idan ta kama ma har da kuka zaki mai. Hakan zai sa ya saurare ki, musamman ke da yake matuƙar so. Bana tunanin zaki sha wahala sosai wajen shawo kan shi. Wannan shine hawa na farko da zaki da samun kansa. Kada ki kula shi a yanzu. Ko da kin ga yana hararar ki, ki daina kallon sa." Hairana ta murmushi jin daɗi ta ce, "Na gode sosai Hisham." Ya ce, "Ba komai, sai kuma na biyu. Na san zai so ki ƙara samun wani nan kusa. Don Allah ki nuna mai kina matuƙar so ki samu hakan. Zai sa ya ƙara dawo miki da ƙaunar da yake fiye da yadda kike tunani. Wallahi Hairana, ya Ahmad yana masifar son yara sosai. Na fi kowa sanin wannan ra'ayin nasa. Don Allah ko da baki so ki nuna masa kina so. Za ku ƙara samun zaman lafiya mai ɗaurewa." Hawaye ne ya zubo mata ta ce, "Wallahi Shan, ka yarda da ni, ba zan taɓa ƙin yaran ya Ahmad ba. Ina fa son shi sosai, ta yaya zan ƙi 'ya'yansa? Wallahi ina son yara, don mu son yara a jininmu yake. Na tashi a gidanmu cikin ƙaunar kowa, Nuwaira ba ƙaramin so take mun ba.
Kullum magana ta dama a ce ku 10 ne ƙannena. Haka ni ma ba ni da wani buri kamar na ga ƙannena. Idan ko haka ne, kaga dole ai mu tashi da ƙaunar yara. Wallahi in dai za a tona zuciyata, ƙila a ga na ma fi shi son yaran. Hannu ta share mata hawayen nata ta ce, ni fa na yarda da ke Hairana. Sannan ya dace ki gane dole dama ya Ahmad ya miki bori don ki kiyaye gaba, amma ni na san ya san Allah ne bai bar masa ba. Dan Allah ki kwantar da hankalinki, a yanzu kina buƙatar hutu. To Hairana ta ce mata kawai. Aiko sun taɓa hira sosai inda suka dinga bata dariya don kawar mata da tunanin lamarin. Nan ta yaba da abincin da Hannatu ta kawo mata. Hisham dai ya gaya mata ba zai gaya ma Nuwaira ba don zai jefa ta cikin wani hali, ta ce mai kar ya gaya mata. To yana fita daga ɗakin ya je ya kulle ofis ɗinsa, sai da ya siyo wa masoyiyar tasa kayan fruits ɗin da ta buƙata, sannan ya yi gidan su Hasina. Bayan ya yi fakin a ƙofar gidan nasu, nan ya kira Hasina a waya ya ce mata ta zo, yana ƙofar gidansu. Aiko ba ta fi minti 2 ba sai gata da ke ya fito yana jingine da jikin motar tasa. Hakan ya sa direct ta nufe shi kai tsaye. Aiko ba zato ba tsammani sai ji ta yi kawai ya ɗauke ta da wani matsiyacin mari. Kan ta dawo mai ya ƙara mata wasu zafafa guda biyu, sannan ya nuna ta da yatsa ya ce, kishi ba hauka ba ne, sannan ai ita ba baiwar gidanku ba ce, wannan wani irin baƙin hali ne? Tunda nake ban taɓa ganin mace dabba kamar ki ba, wacce bata da hankali mara amfani da iliminta. Na ji tsanarki a raina sanadin wannan haukan da kuka aikata tsakaninki da mahaukaciyar yayarki. Idan za ki ci gaba da gina rayuwarki akan wannan turbar, ba mai aurenki sai mai irin hali irin naki. Ina ruwanki da gidan yayarki? Ina ruwanki da hurumin gidansu har da zaki je ki daki abokiyar zamanta? Yarki ce ko kanwarki ko sa'arki ce? Ni abin mamaki ma ya bani, sa'arki ɗaya mijinta bai san ainihin gaskiyar lamarin ba. Kin fi kowa sanin in dai Ahmad ne yana daidai da ke. Ina tabbatar miki akan wannan cikin, bar ganin ke kanwar matarsa ce, ko ciki ɗaya kuka fito ba ƙaramin aikinsa ba ne ya kulle ki akan haka. Yana da kuɗin da ba mai fitar da ke idan ya kulle ki, ke kin sani. Da kafin na auri Nuwaira ina ɗan yin ki har tunanin auren ki ne don ƙaunar da kike nuna min, amma a yanzu kin ɓata rawarki da tsalle, sai dai ya rage naki, ki gyara halinki ko dan nan gaba. Yana kaiwa nan a zancensa ya ƙara tsaye da idonsa a kanta, yana jira ga me za ta mai, sai ya ga kawai zuba masa ido ta, sai ya galla mata wata shegiyar harara, ya juya ya shige motarsa ya ƙara gaba abinsa. Sai da ta tabbatar da tafiyarsa sai a sanin hankalinta ya dawo. Nan ta ɗora hannu aka ta zambaɗa ihu mai tafe da kuka, tana cewa yanzu akan Hairana Hisham ya zo har ƙofar gidanmu ya mare ni har sau 3, sannan ya bi ni da mugayen zagi na cin mutunci. Na rantse da Allah sai na ci mutuncin Hairana. Zan je gidan nasu ne sai na mata dukan mutuwa, sai dai Ahmad din ya kulle ni. Tana kuka sosai ta koma cikin gidan nasu, a nan ta gaya ma momin nasu abin da yanzu ya faru da ita. Ai ko nan ta hau faɗa da inda take shiga ba ta nan take fita ba. Daga ƙarshe dai kasa haƙuri Hasina ta yi, ta kira Minatu ta gaya mata, ta ce mata Hairana ta dawo ne? Minatu ta ce mata bata dawo ba. To sun dai yi tsaye da magana akan idan ta dawo Minatu ta gaya ma Hasina, dan ta yi rantsuwa ba zai taɓa yiwuwa Hisham ya dake ta a banza ba, dole sai ta rama akan Hairana. Ko da Hisham ya koma gidansa, kyakkyawar tarba ya samu daga wajen matarsa. Wannan ya sa ya manta da wata wai Hasina. Nan ya rungumi matarsa cikin so da ƙauna, bai kuma gaya mata komai da ya faru da Hairana ba. Amar da ya koma gida, Hannatu sa shi ta yi a gaba, ta ce ya gaya mata me su Minatu suka kitsa masa. Da farko ya so ɓoye mata, amma da ya ji gaskiyar labari sai ya gaya mata yadda Minatun ta gaya mai. Nan koran Hannatu ya ƙara ɓaci, wallahi ba ta son Minatu. Allah ya sa wata rana ta taɓo ta ta ga yadda ake dukan mutane. Ko da Ahmad ya dawo gida bai kalli Minatu da batun faɗan nasu da Hairana ba. Wannan ya sa hankalinta tashi don bata san me yake nufi da shirin nasa ba. Don haka sashi ta yi a gaba da kuka tana cewa ya yafe mata. Wallahi Hairana ce ta ja ta da faɗa har hakan ta kasance, don Allah ya haƙuri. Ya ce cikin ke da Hairana ban san me gaskiya ba, don haka a bar batun nan. Wata rana da kunne na zan ji waye mai gaskiya a cikin ku. Amma ke sani idan har na gane cewa ke ce kika je kika ja Hairana da faɗa har kika yi sanadiyar zubewar cikinta, kar ki manta dole zan ɗauki mataki a kanki. Cikin farin ciki da nuna ita ce mai gaskiya ta ce ta yadda. Ya ko sake mata har yana nuna mata farin cikinsa na samun cikin nata. Wu haka ya mata daɗi sosai a zuciya.
Hairana ko har washe gari bata ga idon Ahmad ba, don tun fitarsa jiya daga ɗakin jinyar da take bai ƙara wagenta ba. Sai dai komai ana mata, don wata ma'aikaciyar asibiti zama take yi da ita. Ga kuma Asiya, komai yi mata take yi, da alama ba abin da za ta nema ta rasa. Yanzu damuwarta ɗaya shine son ganin fuskar mijin nata. Bata damu da su Momi da mamanta ba, don ta san ba su san komai da ya faru da ita ba. Kulawa dai tana samu, ba batun matsala. Hairana tana son Ahmad sosai, kamar ta san ya fi ƙaunarta fiye da ƙaunar da yake ma Minatu. Wannan yasa duk take a haka da ta ga za ta fuskanci matsala daga gare shi. Har tsawon kwana 7 bata ga Ahmad ba, Hannatu ce kawai take zuwa kullum. Dama Hisham suna tare. Idan ya je sallah ka'ida ne sai ya shiga ɗan taɓa hira da ita, sannan ya koma kan aikinsa. Yau dai da misalin ƙarfe 2:30 zuciyar Ahmad ta hana shi dakewa akan ƙin ganin Hairana da yake son jurewa har zuwa lokacin da zai bata sallama. Don haka yanzu shigowa yi ɗakin fuskarsa a ɗaure, suka ko haɗa ido shi da ita. Dama ya tsaida Anisa kan yau shi zai duba ta, don haka Asiya da mataimakiyarsa mai kula da Hairana suna fita daga ɗakin ya fara duba lafiyar tata. Sai ga Hisham ya shigo don dawowarsa kenan daga masallaci. Ya kalle su, ya ga Ahmad ɗin sai magana yake ma Hairana kan me yake damunta a yanzu, yanda yake mata magana kamar bai taɓa saninta ba. Shi ya ba Hisham mamaki, lalle har yanzu yayin nasa na fushi da ita. Ita ko zuciyarta ce ta so karyewa, nan hawaye so zubo mata. Hisham ya mata alama da ido kan kada ta bari hawayen ya zubo mata. Aiko cikin sauri ta mai da shi, musamman da ta lura da Ahmad ɗin bai wani lura da yadda ta so fashewa da kukan ba. Daidai nan ya fita daga ɗakin yana gode ma Allah, ko ba komai ya samu sauƙin zuciyarsa. Hisham na ganin fitarsa ya ce, "Ke wawiya ce, kada ki kuskura ki nuna masa damuwarki sosai akan canjin da yake nuna miki. Ta hakan ne zai sa ya sauko miki da wuri. Dan zai fara tunanin ba shakka baki so fitar cikin ba. Amma idan kika bari ya san kina cikin damuwa sosai, zai fi yarda da gangan kika bari cikin ya fita. Sai yanzu abin yake damun ki, na san tunanin ya Ahmad ba ɗaya yake da sauran tunanin wasu mutanen ba. Dan na san ki a tunaninki nuna damuwa taki gare shi zai fi yarda ba da son ranki hakan ta faru ba. A'a, ki yanda na ce miki, zaki ga canzawar komai cikin sauƙi. Ki rage damuwa, ki ma ɗauki fushi da shi. In kin gan shi ki dinga cika kina batsewa, zai magantu ya ce wai me kike nufi ne? Daga nan sai ki nuna masa shi kike nufi. Kin gaji gaskiya da wannan ɗaurewar da yake miki. Idan ya ƙi kulawa, ke ma kar ki kula shi na wannan ranar. Washe gari na yi ki fara neman sa da ƙananun faɗa. Wannan kam na san dole sai ya kula ki. Na za ki ga ya dawo normal, musamman idan kika iya bi da shi a wasan faɗan naki a soyayyar. Sannan kada ki yarda ki ƙara ko kwana ɗaya a asibitin nan. Yau ki san yadda zaki ki koma ɗakin ki, don kin warke, ba wani abin da yake damun ki a yanzu. Haka kawai ke kina nan, kishiyar ki na can tana maƙale miki miji. Ai wannan ba za ta kai ki da kyau ba." Hairana ta yi shiru, nan kishinta ya tashi, can kuma ta ƙyalƙyale dariya don ta yarda da zigar Hisham ɗin 100%. Nan ta ƙara tsaida kallonta gare shi ta ce, "Wallahi daga yau na canza maka suna daga aboki ka koma amini na, don gaskiya na ji daɗin wannan shawarar da ka bani." Murmushi kawai ya sakar mata. Washe gari da ya dawo wai ƙara duba ta a cewarsa shi Ahmed ɗin. Ɗaura fuska ta yi ta hau fusge-fusgen ya matsa fuska, abin ya so ba shi dariya amma ya share dan bai ga uwar abin da aka yi mata ba da za ta wani ɗaure fuska. Da ya kama hannunta cewa ta yi, "Ni fa na gaji, so nake na koma ɗakin mijina, don haka a sallame ni yau ko na tafi abuna." Ahmad ya galla mata harara ya ce, "Ba za a sallame ki ba, kuma an gaya miki mijin naki na buƙatar ki a gidan nasa ne? Haka za ki zauna har sai kin warke, nan ba za ki je gidansa ki ne masa larura ba." Tashi ta yi tana buga kafa tana cewa, "Ni dai wallahi zan kira Momi an jima na ce mata an kashe mata jika kuma ana ƙoƙarin ƙarasa mata ni a asibiti. Tunda na ce a maida ni gida na samu sauƙi, saboda kawai ana jin daɗin cin amana ta a cikin gidana, ana kwana da kishiya taron girki na." Ahmad na jin haka ya san da kishi a cikin rikicin nata, don haka murmushi ya yi da juyawa gare ta ya ƙara galla mata harara ya ce, "Wallahi baby, ki shiga taitayinki." Ta ce, "Ni dai in ba a sallame ni ba, gaya Momi zan yi kuma ne tafiya ta." Ƙara dai galla mata harara yi, bai yi magana ba, ya juya zai fice daga ɗakin. Aiko sai ta yi saurin cewa, "Minti 10 na bayar a sallame ni, wallahi in ba haka ba tam." To mai sauraro, ni ma a nan zan dakata, sai a biyo mu a cikin shiri na gaba don jin daga inda za mu ɗora a wannan littafi na Ya Faru a Kaina, wanda Rahama Muhammad Rufa'i na Lela ta wallafa.
Sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba don jin daga inda za mu ɗora.
Wide Blood Multimedia ta haɗu ta YouTube a yau ba a samu kamar ta ba.